Jama'a, assalamu alaikum, barkamu da warhaka. Barkamu kuma da sake saduwa a cikin wani sabon shirin na labaran Channels wanda ni Abubakar Salihu zan jagoranta. Gwamnatin jihar Borno ta kaddamar da motoci 700 masu amfani da iskar gas da kuma masu amfani da lantarki waɗanda za a yi sufurin da su a wato za a riƙa sufuri da su a faɗin jihar. Shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu shine ya jagoranci bikin kaddamar da motocin hayar a wani mataki na rage raɗaɗin janye tallafin man fetur da gwamnatinsa ta yi a watan Mayu. An yi bikin ne a kusa da fadar Shehun Borno, Abubakar Ibn Umar Garbai Elkanemi, Al'amin Elkanemi. A watan Satumba ne gwamna Babagana Umara Zulum ya kaddamar da motocin bas 77 waɗanda suka fara ɗaukar fasinjoji a birnin Maiduguri da kuma ƙaramar hukumar Jere, a cewar gwamnatin jihar. To nan ma shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu a yayin ziyarar da ya kai wa Shehun Borno ya bayyana cewa mutanen Tudun Biri sun rasa rayukansu ne a daidai lokacin da suke furta kalmar shahada bayan harin bam da sojojin wato rundunar sojin ƙasar nan ta kai musu a cikin kuskure suna tsaka da gudanar da bikin Maulidi. Shugaba Tinubu ya shaida haka ne a sa'ilin da yake jaddada ta'aziyyarsa ga 'yan uwan mamatan a fadar Shehun Borno, Alhaji Abubakar Ibn Umar Garba Elkanemi, wanda ya kai masa ziyara a ranar Litinin a birnin Maiduguri. A cewar shugaba Tinubu, 'yan Najeriya ne da ke da kwakwaran imani kuma a lokacin ibtila'in sun kasance suna furta kalmar shahada. Allah ya tausasa zukatan 'yan uwansu yayin da ƙasar nan ke cikin baƙin cikin rasuwarsu. Allah ya sa sun huta, a cewar Tinubu. Haka zalika shugaban ƙasar ya lashe takobin cewa gwamnatin tarayya za ta yi duk mai yiwuwa wajen samar da tallafi da kulawa ga iyalan ɗaukacin al'ummar ƙasar nan da matsalar tsaro ta shafa a jihar Borno. Tinubu ya bayyana cewa gwamnatinsa za ta ci gaba da baiwa ɓangaren tsaro mahimmanci tare da samar da kyakkyawan yanayi da kayayyaki ga sojojin ƙasar nan da ke fafata yaƙi a fagen daga. Shi ma gwamnan jihar ta Borno, Babagana Umara Zulum, da ke tare da Tinubun a fadar ta Shehun Borno, ya yaba da ci gaban da aka samu ta fuskar kulla alaƙa tsakanin hukumomin tsaro da gwamnatin jihar. Mun ga alaƙar kud da kud da aka kulla tsakanin jiharmu da hukumomin tsaro, hakan ya haifar da sakamako mai kyau. Za mu ci gaba da himmatuwa domin cimma manufar yaƙi da matsalar tsaro a ko'ina a Najeriya, a cewar Zulum. To nan kuma mai alfarma sarkin musulmi Alhaji Sa'ad Abubakar na uku ya ce ƙungiyar da ke jagorantar wato ƙungiyar da yake yi wa jagoranci, Jama'atu Nasril Islam, za ta nemi a tabbatar da adalci ga mutanen da harin jirgin sama wato jirgin saman soji maras matuƙi ya afkawa a bisa kuskure a cikin jiha wato a jihar Kaduna. Sarkin musulmin ya ba da wannan tabbaci ne a yayin babban taron ƙungiyar Jama'atu Nasril Islam na shekara-shekara a ranar Litinin nan, a daidai lokacin da gwamnatin tarayya ta sake neman afuwa akan abin da ya faru, kamar yadda jaridar Vanguard ta ruwaito. A matsayinmu na cikakkun musulmi, mun ɗauka cewa abin da ya faru ƙaddara ce daga Allah, kuma za mu duba mu ga abin da za mu iya yi ga waɗanda wannan hari ya shafa. Za mu tabbatar da mun yi ta bibiya domin ganin an yi musu adalci. Ba ma ganin kowa, amma muna son ganin an yi wa kowa adalci. A matsayinmu na musulmi, dukkaninmu mun ji takaicin abin da ya faru, a cewarsa. Game da taron na Jama'atu Nasril Islam, sarkin musulmi ya ce an tsara shi ne domin tattaunawa akan batutuwan da ke faruwa a faɗin duniya game da musulmi da kuma addinin musulunci. Ya yi kira ga gwamnatin tarayya da ta mayar da hankali wajen gyaran titunan ƙasar nan, musamman ma titin Minna zuwa Suleja da Minna zuwa Bida waɗanda ke cikin mummunan hali a jihar Niger. A jawabinsa, ministan yaɗa labarai na Najeriya Alhaji Muhammadu Idris ya sake nanata neman afuwar shugaba Bola Tinubu da kuma jajantawa akan mummunan harin jirgin sama maras matuƙi da ya yi sanadiyar mutuwar gwamman mutane tare da jikkata wasu da dama a garin Tudun Biri. A nan kuma tawagar 'yan majalisar wakilai na shiyar arewacin ƙasar nan ta yi alkawarin bayar da naira miliyan 350 domin sake gina ƙauyen Tudun Biri da ke ƙaramar hukumar Igabi ta jihar Kaduna da harin bam ya tarwatsa. Shugaban tawagar Alhassan Ado Doguwa shine ya bayyana hakan a sa'ilin da ya jagoranci tawagar a wata ziyarar jaje da suka Wato da suka kai gidan gwamnatin jihar Kaduna a ranar Litinin. Doguwa ya sanar da cewa tallafin ƙari ne akan naira miliyan 45 da tawagar 'yan majalisar da ke wakiltar jihar a majalisar wakilai suka bayar tun da fari ga waɗanda lamarin ya shafa. Da yake magana akan yadda za a kashe kuɗin da suka bayar, ya ce za a gina makaranta, asibiti, ofishin 'yan sanda, rijiyar burtsatsai ta zamani mai amfani da hasken rana da makamantan hakan. Doguwa ya kuma bayyana cewa wasu uku daga cikin 'yan majalisar wakilai na kudancin Najeriya sun tallafa da kuɗi naira miliyan 30. Doguwa ya yaba gwamnatin tarayya a ƙarƙashin jagorancin shugaba Bola Ahmed Tinubu bisa gaggauta kai agaji ga waɗanda abin ya shafa da kuma kula da jin daɗin waɗanda abin ya shafar. Yanzu kuma sai batun siyasa, inda babbar jam'iyyar adawa ta Najeriya PDP ta nemi hukumar zaɓe ta ƙasa INEC da ta gudanar da sabon zaɓe domin cike giɓin da ta ce an samu bayan sauyin shekar da wasu 'yan majalisar dokoki na jihar Rivers suka yi. Jam'iyyar ta dage akan cewa lallai sai 'yan majalisar dokokin jihar su 27 sun sauka daga kan kujerunsu. Da safiyar Talatan nan ne aka ba da rahoton cewa 'yan majalisar dokokin jihar sun sauya sheka. Wato da safiyar Litinin ne aka ba da rahotannin cewa 'yan majalisar dokokin jihar sun sauya sheka daga jam'iyyar PDP wacce a doranta ne aka zaɓe su zuwa jam'iyyar APC mai mulki. Ana kallon matakin a matsayin wani sabon babi da rikicin siyasa tsakanin tsohon gwamnan jihar kuma ministan Abuja a halin yanzu Nyesom Wike da gwamnan jihar mai ci Siminalayi Fubara. A kwanakin bayan da rahotanni suka ce ana yunkurin tsige gwamnan daga kan kujerarsa. Nyesom Wike, ɗan jam'iyyar PDP wanda ya karɓi mukami a gwamnatin shugaba Bola Ahmed Tinubu ta APC, ya shiga takun saƙa da jam'iyyar tasa tun kafin babban zaɓen ƙasa, sa'ilin da ya gaza samun tikitin takarar shugaban ƙasa. Wasu masu sharhi na cewa sauyin shekar da 'yan majalisar dokokin jihar Rivers suka yi a ranar Litinin ɗin nan mai yiwuwa share fage ce ga yunkurin komawar minista Wike zuwa jam'iyya mai mulki, amma dai ba a taɓa ji ya ambata hakan ba a bainar jama'a. Yanzu kuma sai batun tsaro, inda aka sako ɗalibai su takwas na jami'ar tarayya da ke Lafiya a jihar Nasarawa waɗanda aka sace a makon jiya. Hukumomin jami'ar sun ce ɗaliban sun dawo cikin ƙoshin lafiya kuma tuni aka miƙa su ga iyayensu. Sai dai jami'an tsaro da hukumar jami'ar ba su bayyana ko an biya kuɗin fansa kafin a sake su ba. To nan kuma sojojin saman ƙasar nan sun kashe ƙasar gumin ɗan bindigan nan Ali Alhaji Alheri, wanda aka fi sani da Kacalla Ali Kawaje, wanda ya jagoranci sace ɗalibai mata na jami'ar tarayya ta Gusau da ke jihar Zamfara. Wata majiya mai tushe ta shaida wa jaridar Aminiya cewa a Gusau, babban birnin jihar Zamfara, an kashe Kacalla Kawaje a ranar Litinin a jihar Niger. Majiya ta kuma bayyana cewa a ranar 6 ga watan Disambar da muke ciki, jiragen soja sun kai hari sansanin Ali Kacalla da Dogo Gide, suka kashe wasu gaggan 'yan ta'adda. Ta kara da cewa waɗanda aka kashe ɗin sun hada da Michika, kanin Dogo Gide, kwamanda ƙungiyar Gide, da Ɗan Muhammadu, wani hatsabibin mai garkuwa da mutane a sansanin na Dogo Gide. Kasurguman 'yan bindigar guda uku tare da wasu da dama an kashe su ne a lokacin da suke ƙoƙarin kai hari a jihar Niger. Jaridar ta Aminiya ta ruwaito cewa Dogo Gide da Ali Kacalla suka addabi sassan jihohin Zamfara da Niger. A nan ma dakarun sojin sama na Operation Haɗin Kai sun tarwatsa wani babban rumbun ajiye makamai na 'yan ta'addar Boko Haram. Wata majiyar tsaro ta ce an kai harin ne kai tsaye kan wani wurin da ake zargin ma'ajiyar makaman Boko Haram ne. Harin ya ƙona rumbun makaman ɗungurungum ɗinsa tare da kashe da yawa daga cikin 'yan ƙungiyar, a yayin da wasu suka tsira da munanan raunuka. Rahotanni sun yi nuni da cewa rumbun makaman yana yankin Amchile da ke yankin Gezuwa, kusa da ƙaramar hukumar Bama ta jihar Borno. Sojojin saman Najeriya sun kai harin ne a ranar 9 ga watan Disamba.
Bayan samun rahotanni da ke nuna cewa akwai gungun wasu 'yan Boko Haram a wurin. Majiyoyin tsaro sun shaidawa Zagazola Makama, wani ƙwararre akan yaƙi da ta'addanci a yankin na tafkin Chadi, cewa jiragen sojan sun kai hari a yankin sun kashe ɗimbin 'yan ta'addan baya ga makaman da aka lalata masu yawan gaske. To daga Borno sai kuma makwabciyar ta Adamawa, inda hukumomi suka tabbatar da mutuwar wata ma'aikaciyar jinya da 'yarta sakamakon hatsarin jirgin ruwa a garin Gamadiyo da ke karamar hukumar Numan ta jihar Adamawa. Shugaban karamar hukumar ta Numan, Honorable Christopher Safore, ya bayyana haka ga tawagar gwamnatin jihar da mataimakiyar gwamna Farfesa Kaletapwa George Farauta ta jagoranta zuwa garin a ranar Litinin. Ya ci gaba da cewa mutane biyar ne ke cikin jirgin ruwan sa'ilin da hatsarin ya faru. An yi nasarar kuɓutar da mutane uku, amma mutane biyu jami'an NEMA sun tabbatar da mutuwarsa, a cewar Safore. Da take mai da martani, mataimakiyar gwamnan jihar Farfesa Kaletapwa Farauta ta kalubalanci hukumomin ba da agaji da su tilasta amfani da rigar kariya, wata a turanci ake cewa life jacket, tare da tabbatar da cewa za takaita asarar rayuka da dukiyoyi da ake haɗuwa da su a hadarin idan hadari ya afku. Ta ci gaba da cewa dole ne mu ɗauki matakin kare rayukan jama'a. Shugabannin ƙananan hukumomi su tabbatar da rigar kariya ta wadata a yankunan ƙananan hukumomin da ake samun matsalar hatsarin jiragen ruwa, in ji Farauta. Mataimakiyar gwamnan ta kuma jajanta wa iyalai da jama'ar yankin Gamadiyo game da rashin, ta kuma ƙarfafa batun amfani da rigar kariya duk sa'ilin da jama'a za su shiga jiragen ruwa. To nan kuma hukumar yaƙi da masu yi wa tattalin arzikin ƙasa ta annati EFCC ta gurfanar da Aisha Malkohi da aka fi sani da Ummita ko Arab Money tare da mijinta Abubakar Mahmud a bisa laifin damfarar naira miliyan 410 har da ɗoriya. Hukumar ta gurfanar da Malkohi a gaban wata babbar kotun jihar Kano a yayin da mijinta ya tsere, a cewar wata sanarwa da EFCC ta fitar a ranar Litinin. Kakakin hukumar ta EFCC Dele Oyewale ya bayyana a cikin sanarwar cewa wacce ake tuhuma an gurfanar da ita a gaban kotu bisa tuhume-tuhume biyar da suka shafi damfara ta kuɗaɗe har sun kai naira miliyan 410 da 518, wato da 518,000, sai dai kuma ta ce bata aikata laifin ba a lokacin da aka karanta mata tuhume-tuhumen a gaban alkalin kotun Aisha Mahmud. Hukumar EFCC ta damƙe wacce ake zargin a Kano biyo bayan ƙarar da wasu masu shigar da ƙara guda biyu, Farida Ibrahim da Ibrahim Muhammad Abdulrahman, suka shigar, inda suke zarginta da haɗa baki da mijinta wajen yin damfara. Wato suka haɗa baki da mijinta suka damfare su. Masu ƙara sun ce ta damfare su ta hanyar amshe musu kuɗaɗe da sunan za ta siyo musu motoci 64 da gwalagwalai da kayan lantarki daga Saudiya. Nan kuma shirin namu zai dakata, albashi bayan mu daga takaitaccen hutu za ku ji mu da ƙarin wasu labaran, ku biyo mu. Sai dai kan sannan za ku ji cewar babban bankin Najeriya CBN ya dakatar da cazar kuɗaɗe akan, wato cazar kuɗi akan kuɗaɗen ajiyar banki da suka zarta naira 500,000. To ku biyo mu a sashen labaran kasuwanci domin jin wannan da ma wasu. To madalla, barkanmu da dawowa. Kuna iya bibiyar mu adireshin mu na intanet channelstv.com ko kuma ku lalube mu a shafin sada zumunta na YouTube ta hanyar yin amfani da wayoyinku na hannu kirar Android ko iOS daga rumbunan wayoyin na adana bayanai. Da zarar kun sauke manhajar tamu ta Channels TV ko Channels 24, babu shakka za ku ci gaba da samun labarai da dumi su a tafukan hannunku. Haka kuma an tsara manhajar mu ta shaidun gani da ido domin ku riga aiko mana da hotuna ko bidiyo ko kuma labaran da ke faruwa a yankunan da kuke. Da zarar kun sauke wannan manhaja sai ku dangwale ta da ɗan yatsa, sa'an nan ku shafi kanta. Nan take kuma za ta buɗe muku wani jadawali. Daga nan kuma sai ku bi ƙa'idojin da aka zayyano domin aiko mana da saƙonni. Sai mun ji daga gare ku.
Yanzu kuma shirin namu zai dora inda matatar mai ta Dangote, wata ita ce mafi girma a nahiyar Afirka, ta fara tace ganga miliyan 1 ta ɗanyen mai samfurin Agbami. Ganga miliyan 1 ta ɗanyen mai da aka zuba a ma'ajiyar matatar ta Dangote a ranar Juma'a da wanda kamfanin ya samu za su taimaka masa wajen samar da tataccen mai ganga 350,000 a kullum. Shugaban rukunin kamfanonin Dangoten, Aliko Dangote, ya sanar da cewa wannan babban nasara ce ga ƙasarmu da ke nuna cewa za mu iya aiwatar da manyan ayyuka a cikin gida a cikin nasara. Abinda muke son cimma 'yan watannin nan masu zuwa shine ganin matatar man tana aiki 100% yadda aka tsara. Ina kuma da burin ganin lokacin da za mu fara fitar da rukunin farko na man da muka tace zuwa kasuwannin duniya ko kasuwannin Najeriya. Shugaban kamfanin Shell wanda ya samar da ɗanyen mai ganga miliyan 1 ga matatar man Dangoten, Osagie Okunbor, ya ce, muna maraba da fara aikin matatar man Dangote wacce za ta samar da fetur da dangoginsa ga 'yan Najeriya da ma sauran ƙasashen nahiyar Afirka ta Yamma. Ana sa ran matatar man ta Dangote za ta wadata Najeriya da tataccen mai a cikin gida. Nan kuma babban bankin Najeriya CBN ya dakatar da karɓar kuɗi daga masu ajiyar banki, wato masu ajiyar kuɗi a banki ko masu ajiyar kuɗi a asusunsu na banki waɗanda suka kai sama da naira 500,000 daga yanzu har zuwa ranar 30 ga watan Afrilun shekarar 2024. Babban bankin ya bayyana haka ne a cikin wata sanarwa da ya fitar a ranar Litinin mai ɗauke da sa hannun muƙaddashin darakta akan sanya idanu da harkokin bankuna, Mr. Adetona Adedeji. A shekarar 2019 babban bankin ya bayyana cewa zai fara cirewa masu mu'amala da bankin kuɗi a sa'ilin da za su cire ko kuma ajiye kuɗi a banki a wani ɓangare na ƙoƙarinsa na rage amfani da tsabar kuɗi. A baya dai babban bankin ya umarci bankuna da su riƙa karɓar kaso 5% na kuɗaɗen da za a cire da kuma kashe kaso 3% na kuɗaɗen da za a ajiye sama da naira miliyan 3. Sai dai a cikin sabon umarnin da ya bayar, babban bankin ya ce ya kamata bankuna su karɓi dukkanin kuɗaɗen da jama'a ke ajiyewa a banki ba tare da wani caji ba. Daga fannin labaran ƙetare kuma, shugaban Sudan kuma shugaban rundunar sojin ƙasar, Laftanar Janar Abdul Fattah al-Burhan, ya ce sojoji za su ci gaba da yaƙar dakarun RSF har sai sun samu nasara ko da kuwa za su mutu ne, a cewar kafar yada labaran ƙasar. Janar Burhan ya bayyana haka ne a sa'ilin da ya ziyarci sansanin soji a garin Shandi da ke arewacin kogin jihar kogin Nilu. Matakin nasa na zuwa ne kwanaki biyu kacal bayan da ƙungiyar IGAD ta ƙasashen gabashin nahiyar Afirka ta sanar da samun alkawura daga rundunar sojin da kuma RSF domin tattaunawa cikin gaggawa tare da cimma matsaya akan dakatar da yaƙin da ake yi. Sai dai majalisar da soji ke jagoranta ta musanta ikirarin amincewa da tsagaita buɗe wuta da tattaunawa da RSF ɗin. A cikin 'yan sa'o'in da suka gabata an samu rahotannin da ke cewa an ci gaba da kai hare-haren bamamai da gwabza fada a Gaza da kuma hare-hare a gabar yamma ta kogin Jordan. A kudancin Gaza, Isra'ila na kai hare-hare ta sama a kan birnin Rafah, a cewar kamfanin dillancin labaran Falastina na Wafa. A Khan Yunis, inda dubban ɗaruruwan mutanen Gaza suka nemi mafaka, tankunan yaƙin Isra'ila sun yi ta tahowa zuwa tsakiyar birnin. Kamfanin dillancin labarai na Associated Press ya bayar da rahoton cewa mayaka masu ikirarin jihadi sun tarwatsa wani gida a Khan Yunis, inda sojojin Isra'ila ke neman wani wato wata hanyar ƙarƙashin ƙasa. A cikin sa'o'i na ƙarshe, rundunar ta ce sojojinta da dama sun samu munanan raunuka a kudancin Gaza. Har ila yau, Isra'ila na ci gaba da kai hare-hare a yankunan arewacin yankin, inda sojoji suka ce sun kewaye yankunan ƙarshe na Hamas a Jabaliya da Shuja'iyya. Kafofin yada labaran Falastina sun kuma bayar da rahoton samame tare da kame a wasu garuruwa da ke gabar yamma ta kogin Jordan a cikin dare.
Hotunan da cibiyar yada labaran Falasɗinawa ta wallafa sun yi nuni da yadda sojojin Isra'ila ke kutsawa cikin sansanin 'yan gudun hijira na Jenin da ke gabar yamma ta kogin Jordan da ke ƙarƙashin mamaye. Akwai kuma rahotanni masu harare a gabar yamma, wato rahotannin wasu harare a gabar yamma ta kogin Jordan kamar garuruwan Silwad da Nablus. An kama akalla mutane 10, ciki har da wani yaro mai shekaru 12 a Silwad, a cewar rahoton. Kafofin yaɗa labaran Majalisar Ɗinkin Duniya da na Isra'ila sun ce ƙungiyoyin Falasɗinawa na ci gaba da harba makaman roka zuwa cikin Isra'ila. Daga fagen wasanni kuma, ɗan wasan tawagar Najeriya Victor Osimhen ya lashe kyautar gwarzon ɗan ƙwallon kafar nahiyar Afirka na shekarar 2023. Dan wasan Super Eagles ɗin ya lashe kyautar ne a bikin da aka gudanar a Marrakesh, wanda ya ja ragamar Napoli ta lashe Serie A a karan farko bayan shekaru 33. Osimhen ya yi takara tare da ɗan wasan Morocco Achraf Hakimi da na ƙasar Masar Mohamed Salah. Dan wasan dai shine ya kai Super Eagles gasar kofin Afirka da za a yi a Ivory Coast a baɗi, wanda ya ci ƙwallo 10 a karawar cancantar shiga gasar. Osimhen ya ci ƙwallaye 27 a dukkanin fafatawa a Napoli, wacce ta koma kan ganiya a ƙwallon Italiya a kakar wasanni ta shekarar 2022 zuwa 2023. Dan wasan mai shekaru 24 ya zama na farko a Napoli da ya zama a kan gaba a cin ƙwallaye a babbar gasar ta maula ta Italiya tun bayan Diego Maradona a shekarar 1987 zuwa da 88. Da nan kuma Chelsea za ta sayar da ɗan wasanta na Ingila Conor Gallagher mai shekaru 23 idan har aka buɗe kasuwar musayar 'yan wasa a watan Janairu, domin tarawa kociyan ƙungiyar Mauricio Pochettino kuɗin karɓo ɗan wasan gaba na Brentford Ivan Toney mai shekaru 27 ko kuma ɗan wasan Najeriya da Napoli Victor Osimhen, in ji jaridar Mail. Dan wasan baya na Faransa Axel Disasi da na Spain Marc Cucurella na cikin 'yan wasan da kociyan Chelsea Mauricio Pochettino zai sayar a watan Janairu, duk kuwa da a bazara da Sisi mai shekaru 25 ya zo ƙungiyar da kuma Cucurella mai shekaru 25 da Chelsea ta karbo sama da fam miliyan 60 a watan Agustan shekarar 2022, in ji jaridar Team Talk. Manchester United na son musayar dan wasan Ingila Jadon Sancho mai shekaru 23 da dan wasan Brazil na Barcelona Rafinha mai shekaru 26, in ji jaridar nan ta Sports wacce ake wallafa da Spaniyanci. Manchester United ba ta son tsawaita kwantiragin dan wasan gaba na Faransa Anthony Martial mai shekaru 28 idan har kwangilarsa ta kawo ƙarshe a kakar wasanni ta bana, in ji Athletic. Manchester United a shirye take ta sayar da ɗan wasan tsakiya na Brazil Casemiro mai shekaru 31 da ɗan wasan baya Raphael Varane mai shekaru 30 da na Netherlands Donny van de Beek mai shekaru 26 da kuma Martial da Sancho, in ji jaridar Guardian. Idan har Sancho ya bar Manchester United a watan Janairu, dan wasan gaba na Ivory Coast Amad Diallo mai shekaru 21 zai iya maye gurbinsa, in ji jaridar Football Insider wacce da ita muka karkare shirin. A madadin dukkanin wanda suka taimaka gurin kawo muku labaran ne, Abubakar Salihu ke ce da ku wassalamu alaikum. Mu ci gaba da kasancewa cikin koshin lafiya. Allah ya ba mu alkhairinsa, amin.